Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana sharing, sannan ku mana comment, ku mana liking. Hidaya kashi na 51. Ashe wata fitinanniyar tsofa da na taɓa haɗuwa da ita a kasuwa da daɗewa tana bala'i da jama'a kamar karya, yayar uban Hidaya ce. Gaskiya na girgiza ainun, har buhun tafarnuwa ne mata alƙawari a lokacin, Allah bai yi zan bata ba. To in gaya miki, har ita ta yi na'am da Junaidu, tunda uwarsa ce ta riƙe Hidaya da amana babu ha'inci. Kuma ta ce Hidaya na gama sakandare babu ruwanta da wani jami'a, za a yi aurenta da Junaidu. To yanzu sai na je za mu fara shirin bikin ma. Daga nan kuma sai a kira kowa a sanar masa. Ke ce dai ba za a sanar ma ba saboda ba a san zuciyarki ba. Momi da ke ta zufa daga zaune sai kallon kakan take, zuciyarta na bugawa sosai, cike da ƙarfin hali ta ce, ita Hidaya na son shi, tana son shi ne? Kaka ta ce, ko ba ta son shi, idan ita ba butulu ba ce, ai ba za ta ƙi ɗan Rakiya ba. Junaidu kuma ai mutum ne, ga kyau, ga kuɗi, ga ladabi, sannan abinsa bai rufe masa ido. Halinsa sak na uwarsa Rakiya. Ashe ma wai sun taɓa haɗuwa da uban Hidayan da daɗewa, sai da ya amshi lambar Junaidin ya gani a wayarsa ya saving. To yanzu dai Shurem ne kaɗai ba mu san kansa ba a zancen aure, amma tunda zan aurar da Sudais in aurar da Junaidu, ai shi kenan, sai ya ta zama a tuzurunsa shi. Momi dai bata ma san abin da kakan ke cewa ba, banda zafi babu abin da take ji, gashi ta kasa zaune waje ɗaya. Kaka ta ce, to yanzu zuwa zan yi can gidan in ji me ya sami Shurem ɗin, duk da bashi da mutunci koko. Momi dai a ƙasa ta kasa cewa komai, gaba ɗaya ta shiga wani mugun tashin hankali. Junaid ya auri Hidaya? Ina, this is impossible. Bata san lokacin da ta girgiza kai ba da ƙarfi ta ce, ba zai yiwu ba wallahi. Kaka ta saki baki ta ce, me ba zai yiwu ba, Maryam? A firgice Momi ta kalle ta ta ce, au, a'a, ba komai, ba komai. Kaka ta dinga kallon ta, can ta miƙe ta taɓa baki tana ƙarasa gefen jakarta ta ce, to Allah ya kyauta, auren Junaidin da Hidayan ne ba zai yiwu ba tunda ke kika halitto su ko? To ai kuwa sai dai baƙin ciki ya kashe ki, Maryam. Rakiya dai kina ji kina gani sai ta zama surukar sarakuwan gwamna insha Allahu. Sadaukarwarta da jajircewarta ba zai tashi a banza ba, sai in har ta cuci Hidaya, wanda Allah ne shaida bata cuce ta ba a shekaru 6 da suka yi tare. Abinda ma ta haƙura, ita ma Rakiyar za ta koma gidan mijinta tunda gwamna ya sa baki a lamarin. Har gwamnan Kaduna nan sai da ya mata nasiha kuma ta haƙura ta ce za ta koma. Momi ta miƙe gaba ɗaya, tashin hankali ne bayyane a fuskarta. Ta nufi ƙofa, kaka ta bi ta da kallo, sannan ta taɓa baki ta ci gaba da abin da take, ta ce, aniya kiya biki gantalalliya. Gidan Hajiya Sa'adiya Momi ta tafi. Tun daga falo Sa'adiya na zaune da yaranta Momi ta roshe mata da matsanancin kuka. Sa'adiya ta miƙe da sauri ta ja ta suka wuce ciki. Da mamaki ta ce, subhanallahi, lafiya mara, me ya faru? Cikin kuka sosai ta ce, Sa'adiya, kin ji wai da Junaidu za a haɗa Hidaya aure? Sa'adiya ta gwalo ido ta ce, waye kuma Junaid? Momi ta ƙara rushiya da kuka ta ce, ɗan wajen Rahina, shi wai zai za a ba Hidaya. Sa'adiya ta buɗe baki ta ce, ke a ina kika ji haka? Momi ta ce, daga wajen kaka nake, take gaya min yanzu. Sannan wai Rahina za ta dawo gidan barista. Ni wannan ma bai wani dame ni ba. Wallahi har raina ina ji idan Shirin bai auri Hidaya ba zan iya mutuwa. Takaici zai iya kashe ni. Kawai na tashi a tutar babu kenan. Shikenan a haka zan ƙare babu riban komai. Ga kishiya kuma za ta dawo. Sannan Salima ta sa na kai uban kuɗi gun mutumi, wai Shirin zai ji santa da sha'awar aurenta har ya kasa daurewa sai ya furta.
To yau gashi shekara ɗaya kenan bai taɓa zancenta ba ko makamancin zancenta ba, balle har ya ce zai aure ta. Ni yaya zan yi da raina, Sa'adiya? Sa'adiya ta rasa abin cewa, can dai ta ce, "To ke a ina kika ga kakan ta fasa miki wannan labarin? Kakan da kowa ya santa da zuƙi ta malle?" Momi ta ce, "Wallahi wannan ba zuƙi ta malle ba ne, cewa ta yi ba a ma son kowa ya ji, kuma ita kanta Rahinar ma ba ta da labari, sai kwanan nan za a sanar mata tunda Hidayan ta gama secondary school." Tun jiya an rasa gane kan Shirin, ban san me ke damunsa ba. Uban ma yayi yayi ya faɗa masa damuwarsa amma ya ƙi. Tun asuban fari nake zaune falo nake jiran fitowarsa, ya tafi masallaci wai bai fito ba. Na je na ƙwanƙwasa kuma bai buɗe ba. Shi ne na zo faɗa ma baffansa halin da ake ciki tunda uban ya yi watsi da mu, bai sake bi ta kanmu ba. Ban samu baffa ba, shine na shiga gun kakan. A nan take gaya min wannan baƙin labarin. Sa'adiya da ta yi shiru tana sauraron ta ce, "Jiya tun yaushe kika lura Shirin ɗin na cikin damuwa?" Momi ta ce, "Tun bayan dawowar mu daga graduation da ya shiga ɗaki bai sake fitowa ba." A hankali Sa'adiya ta ce, "Daɗi na da ke ruɗewa baya sa ki fahimci komai. Wallahi Maryam, daga dawowa graduation shikenan sai shiga damuwa. To wallahi son Hidaya ce ya jefa sa damuwan nan, babu tantama. Ba ya ganta jiya ba har sun yi hoto? Kin ga dai baki yi asaran kuɗin ki ba kenan kamar yadda kika ce." A lokaci ɗaya Momi ta dakatar da kukan da take, tana kallon Sa'adiya da idanuwanta kamar za su yi magana. Sa'adiya ce wani dariya ta ce, "Alhamdulillah, yanzu komawa gida zaki cikin dabara ki masa zancen Hidaya, sai ki ga reaction ɗinsa. Lallaɓa su zaki sosai." Momi ta goge hawayenta da sauri ta ce, "To bari in je. Insha Allahu son nata ne ma ya sa shi damuwar." Ko minti ɗaya bata ƙara a gidan ba ta fice ta koma gida. A waje ta fakin ta shige compound. Rabi'a na zaune falo ta ce, "Shurem ya fito?" Rabi'a ta girgiza mata kai ta ce, "Amma Abba na ɗakin nasa, ya sa na kai masa breakfast." Da sauri ta wuce ɗakin Abba na tsaye kansa, shi kuma yana zaune gefen gadon with cup of tea a hannunsa. Kana ganin idonsa ka san bai yi bacci ba a daren jiya. Abba ya kalli Momi, bai dai ce mata komai ba. Da damuwa Momi ta ce, "Barista ya gaya maka me matsalarsa?" Abba ya ce, "Ba sai ya gaya mun ba, ko ma menene Allah ya yi masa." Momi ta haɗa rai. Abba na kallon Shirim ya ce, "Idan ka yi breakfast ɗin ka same ni ɗakina." Daga haka ya fita ɗakin. Momi ta bisa da harara ta tafi ta kulle ɗakin, ta sa makulli, ta dawo ta ja stool ta zauna tana kallon sa da damuwa. Ta ce, "Ka gaya mini gaskiya Shirem, jiya lafiyan Allah muka fita gidan nan da kai zuwa wajen graduation Hidaya, muna dawowa kuma shine har yanzu aka rasa abin da yake damun ka. Tell me the truth, son, did you in any way have feeling for Hidaya?" Shirem ya ɗaga kai yana kallon ta. Ta kwantar da murya ta ce, "Kar ka ji komai. Ka gaya min, I'm your mother. Na san tunaninka idan ka ce kana son Hidaya kilan ka samu matsala ta wajena. To ba haka ba ne. In dai ni ce, I will not stop you from loving Hidaya. You can go ahead and ask for her hand in marriage from her parent." Kallonta kawai Shirim yake. Daidai nan aka buga ƙofar ɗakin. Momi ta kalli ƙofar ta ce, "Waye wannan?" Shiru, ba a ce komai ba. Ta miƙe ta isa ƙofar ta buɗe. Kaka ce tsaye ta ce, "Zaki ce waye bayan kin je kin ɗaɗɗago ni?" Shirin ba a san me ke damunsa ba. Bata jira cewar Momi ba. Ta shiga ɗakin tana kallon Shirim ta ce, "A'udhu billahi, me ya same shi haka? Ko jifansa aka yi gun aikin?" Momi ta wani harare ta, sai a sannan ta fara da ta sanin zuwan wajenta mata sanar mata ɗin. To amma ai zuwanta ya yi amfani tunda ta samu information da yawa. Kaka kamar za ta yi kuka ta ce, "Me ya same ka haka Shirem? Me aka yi maka?" Shi dai bai ce mata komai ba. Ya ajiye kwaf ɗin shayin ya miƙe ya wuce bathroom. Kaka ta bisa da kallo ta ce, "To kin ga tsiyar, ana masa magana ya shige ban ɗaki ko? Dubi fa yanda ya wani zabge kamar wanda ya jinya. Duk da arame ya dawo mana daga Lagos ɗin, amma ai bai kai haka ba. Asiri aka masa a can ne bamu sani ba. Shi kuma Ahmadu tunda idan wani abu ya same sa ba shi ya yi asara ba, shi yasa ya ƙi bin ta kansa. To wallahi idan abu ya samu Shirim sai ya samu kowa.
Duk cikin jikokina waye mai so na banda shi? Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Ni sai in fasa zuwa government house ɗin, ba zan tafi in bar jikana a haka ba. Ban san me ke damunsa ba. Damuwa da ke kisa lokaci ɗaya yanzu idan abu ya same sa, ai na shiga uku." Cire mayafinta ta yi, ta linke ta ajiye, ta zauna gefen gadon. Ta cire wayarta ta miƙa ma Momi ta ce, "Kira min Umaru, ni na ma fasa zuwa government house ɗin, su yi tafiyar su." Momi ta ji sanyi sosai a ranta sanin in har Shiram zai buɗe baki ya ce Hidaya yake so kenan, ai sai inda ƙarfin kaka ya ƙare. Amma tsoronta yanzu bata ma san ko son Hidayan bane ke damunsa, kawai ita dai lalube take cikin duhu tana fatan shi ɗin ne. Idan kuwa ba shi bane, shikenan ta shiga uku. Hidaya sun fito tare da Mami da twin sisters ɗinta za su shopping mall. Mami za ta yi ma Ashina da Ashfa shopping, kasancewar a ranar ƙarfe 11 za su yi set off for Kano. Yakumbo da Farida kaɗai suka bari a ciki, don Ammi ta tafi gidan wata friend ɗinta kafin su wuce. Mami na gyara ma twins ɗin takalman su aka buɗe gate ɗin gidan. Hidaya ta ɗaga kai don ganin wanda zai shigo. Tsaye ya yi bakin gate ɗin yana kallon ta kamar yadda ita ma take kallon sa. Mami ta miƙe tana riƙe da hannun twins ɗin za ta sauka ƙasa ita ma suka yi ido huɗu da shi. Tsaye ta yi tana kallon sa, lokaci ɗaya Hidaya ta ci hawaye ya kawo idonta. Yana murmushi ya ƙaraso wajen walking slowly. Ya ƙasa da kai with respect ya gaida Mami. Mami ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "All this while babu kira, Khalil, sannan tafiya babu sallama?" Ya kasa kallonta ya ce, "Ki yi haƙuri, ban tafi da SIM ɗin da nake da numbers ba ne." Mami ta ce, "To ka dawo lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillahi Ummi, ya gida?" Ta ce, "Lafiya lau, ka shiga ciki, zan je supermarket in dawo yanzu." Ya ce, "To in ajiye kuma na?" Ta yi masa murmushi ta ce, "A'a, zan yi driving, motar ma na waje. Kar ka damu, ka shiga ciki." Ya ce, "To, Allah ya tsare." Mami ta kalli Hidayan da ta sauke kanta a ƙasa ta ce, "I will be back soon. Hidaya, you stay back." Hidaya ta shiru bata ce komai ba. Mami ta kama hannun girls ɗinta ta wuce. Hidaya bata yarda ta kalle sa ba. Ta juya ta koma ciki, ya bi bayanta yana kallon ta. Babu kowa falon yana ya falon ya zauna saman kujera still looking directly at her. Ita dai ta ƙi yarda su haɗa ido. Ya ƙasa da murya ya ce, "Hidaya." Ta kauda kanta da wani ɗaura fuska, miƙewa yayi. Ya dawo kujeran da take kusa da ita yana happy seeing yana kallon ta a hankali ya ce, "Aren't you happy see me?" Hawaye ya kawo idonta, ta rufe fuskanta da kujeran. Yayi shiru yana kallon ta, can ya ce, "To ki yi haƙuri, idan ba kya son gani na, I will go now." Ta ɗago tana kallon sa cikin rawan murya ta ce, "You just left, no call, no text." Ya kwantar da murya ya ce, "But I tell you before leaving, Hidaya, kuma ni ban tafi da wayata ba." Ta goge hawayen idonta da ya ƙi tsayawa, cikin sanyin murya ta ce, "But I missing you with every second. I think of you every day." Ta ɗan kalle sa, sai a sannan ta ga irin ramar da ya sakar mata cute smile ɗinsa ya ce, "I miss you, Hidaya." Bata iya ce masa komai ba, shi ma ya shiru. Bayan few seconds ya ce, "Kuma ai jiya kuka yi graduation ɗin ko? I kept to my promise." Ta ce, "How did you know jiya ne graduation ɗinmu?" Ya murmushi ya ce, "I know because I care, Hidaya. Na yi kewarki fiye da yadda kike zato. I had no choice but to stay far away." Yakumba ce ta shigo falon tana kallon Hidaya ta ce, "A'a, ba sa tafiyan ta yi da ke Rahinar?" Hidaya ta ce, "Sun tafi." Yakumba na kallon a hankali ta ce, "Au, dama Rahina na da wani ɗan bayan Junaidu." A ba shakka. Hidaya ta kalli Kalli da ke kallon Yakumban shi ma. Cikin ladabi ya gaishe ta, ta amsa ta ce, "To ya aka yi baka zo shagulgulan jiya ba? Sannan ni bata ce min tana da babban ɗa haka ba." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Na yi tafiya ne, yau na dawo." Yakuba ta ce, "Ba shakka, to ya sunan naka?" Ya sauke idonsa a ƙasa ya ce, "Khalil." Yakuba ta ce, "Ba shakka, ita dai Rahina Allah ya ba ta kyawawan yara. Masha Allah." Lokaci ɗaya Yakumban ta yi tsit tana kallon sa da kyau ta ce, "A'a, wannan ai kamar na taɓa ganin kama." Shi dai Khalil bai ce mata komai ba don bai mance abin da ta yi masa a gidan su Hidaya a Abuja ba. Yakuba ta ce, "Wallahi sai fuskar ya min kama Kamar na taɓa ganin sa. To shi Junaidun ba kullum yake dawowa gida ba ne? Na ga kullum ba a ganin sa a gida. Hidaya dai bata tanka ta ba, ta miƙe ta tafi kicin. Ta ɗauko masa ruwa da drink, ta ɗora glass cup a tray ɗin, ta dawo falon ta ajiye kusa da shi tana kallon sa. Yakumba dai ta yi wucewarta sama, amma fa tana son tuna inda ta taɓa ganin Khalil. Khalil na kallon Hidaya, murya can ƙasa ya ce, "Ina kama da su Ummi ne?" Ta kalle sa ta ɗan yi murmushi ta ce, "A'a, just the dimple." Shiru ya yana kallon ta. Ta ɗau drink ɗin ta miƙa masa, suka yi direct contact na ido. Sosai gabanta ya faɗi, shi ya fara sauke idonsa ya karɓi drink ɗin, cikin sanyin murya ya ce, "No matter the circumstance, do not leave me please, Hidaya. Idan kowa ma ya guje ni, ke kar ki guje ni. I don't know what will become of me." Cikin breaking voice ya faɗi haka, lokaci ɗaya ta ji jikinta ya sanyi. Ta ce, "Me yasa kake yawan faɗa min haka? Kana tunanin akwai abin da zai raba mu ne?" Ya gyaɗa mata kai a hankali ya ce, "Sure Hidaya, amma kar ki bari hakan ya raba mu." Saukowa ƙasa ya yi ƙasa a hankali, lean down right in front of her. Ta ja baya ta zauna tana kallonsa da mamaki. Cikin sanyi ya ce, "I have never fall in love sai da na sake haɗuwa da ke. One year and some months back, Hidaya, ban san me soyayya ba, ban san ya ake yin ta ba. I was raised with a strong heart. Sai dai ban bari hakan ya yi fatali da tausayina ba. Ina da tausayi sosai duk da dakakkiyar zuciyata." Shiru yayi yana kallon ta da lumsasshi idonsa, ita kuma ta ƙi ɗago kanta, tana ta nazarin abin da yake faɗa. Can ta ɗago tana kallon sa ta ce, "Sai da ka sake haɗuwa da ni, dama mun taɓa haɗuwa ne?" Ya sauke idonsa ƙasa ya ce, "Eh, mun haɗu a lokacin da ba kya gani. A lokacin da baki da sauran gata na ji tausayin ki sosai, wanda tausayin ya sa na yi maki abin da na maki." Kallonsa take ko ƙyaftawa babu, can ta ce, "Ban gane ba, me ya kai min?" Ya yi ƙasa da murya ce, "Ni ne na ɗauke ki a lokacin da aka kidnapping. Na fito da ke akan motorcycle, na ajiye ki gefen hanya, Hidaya. And you are what to me then? Where are you leaving me? Where are you leaving me? Ban kuma ce maki komai ba. Na yi wucewa ta na barki, kin tuna?" A tsorace Hidayan ke kallon sa da manyan idanunta, can ta fara ja baya ta ce, "Kai kidnapper ne?" Ya girgiza mata kai da sauri, as composed as he is, ya ce, "No Hidaya, kawai na kuɓutar da ke ne daga wajen su saboda tausayinki da na ji." Kallonsa take ko kiftawa babu, zuciyarta na bugawa, cikin sanyin murya ya ce, "Ni ba su ba ne Hidaya, na dai taimake ki ne saboda kashe ki da za su yi." Ta haɗiye abu da ƙyar ta ce, "To ya aka yi kasan ina wajen? I was thinking daji ne, me ya kai ka wajen har kasan da ni?" Ya girgiza kai da sauri, da farko ya rasa abin cewa, sai kuma ya saurin cewa, "Na zo wucewa ne da bike ɗina, shine na ɗauke ki." Bata kuma cewa komai ba, ta sauke idon ta ƙasa. Lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi sosai don ya san bai gamsar da ita ba. Bata gamsu da bayaninsa ba gaba ɗaya, kuma ya rasa me zai ce mata. Can a hankali ya ce, "Hidaya." Ta ɗago da sauri ta kalle sa ya ce, "Tunanin me kike yi?" Ta girgiza masa kai ta miƙe ta ce, "A'a, ba komai. Zan ƙarasa wanke-wanken da nake a yi a kicin ne." Bata jira cewarsa ba ta wuce kicin ɗin da sauri. Ya bi ta da kallo, zuciyarsa na bugawa. Hidaya na shiga kicin ta kulle ƙofar ta jingina jikin jiki, gabanta na wani irin faɗuwa. Flashback ɗin shekaru 6 da suka wuce da muryarsa na sake dawo mata. Sai yanzu ta tuna inda ta taɓa jin muryarsa, shine wanda ya kama hannunta ya saka mata braid bayan an sanar masa ba ta gani a lokacin. Sannan shi ya zo ya ɗauke ta ya sa ta a bike. Ta tuna ihun da ta dinga yi and he told her he have gone, wanda hakan ya tsorata ta sosai a lokacin. Yes, muryarsa ce. Ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya ɗaura, ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. Ta fi minti 5 a haka, can ta buɗe ƙofar kicin ɗin a hankali ta fito falon. Yana durƙushe yanda ta bar sa. Jiya an buɗe ƙofar kicin ɗin ya juya ganin ta ya ce, "Hidaya." Bata ko kalle sa ba ta wuce sama da gudu. Zuciyarta na buga, ya bi ta da ido sai kuma ya dafa kansa da ya yi masa nauyi lokaci ɗaya. A haka mami ta shigo falon ta same sa. Ya ɗago da sauri ta ce, "Lafiya Khalil?" Ya yi murmushin ƙarfin hali ce, "A'a, ba komai, sannu da dawowa." Ta ce, "Yauwa, ina Hidayar?"
Ya ce, "Ta wuce sama yanzu." Mami ta sake hannun su Ashna ta nuna masa sama, duk suka wuce. Ta zauna tana kallon Khalil ta ce, "Is everything okay?" Ya sauke idonsa ƙasa ya zauna nan ƙasa ya ce, "Insha Allah." Ta ce, "Baka sha lemun ba." Ya kalli drink ɗin da Hidaya ta ajiye masa ya ce, "Zan sha." Ta ce, "Ko a kawo maka abinci?" Ya girgiza mata kai ya ce, "Alhamdulillahi, na ci abinci." Ita dai sai kallonsa take. Bayan few seconds ya ce, "Dama ina jiran ki dawo ne. Zan wuce." Ta ce, "To, za ka shigo anjima?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Insha Allah." Ta miƙe ta ce, "To shikenan Khalil, bari in kira Hidaya." Da sauri ya ce, "A'a, mun yi sallama da ita." Mami ta juya tana kallon sa, ya miƙe ya ce, "Na gode Ummi, sai an jima." Daga haka ya nufi ƙofa, ta bisa da kallo har ya fita. Ta koma ta zauna a hankali, ko kaɗan bata gane feeling ɗin da zuciyarta ke samu idan ta ga wannan bawan Allah ba. Muryar Yakumbo ta ji tana cewa, "Rahina, ashe kina da babban ɗa, dama bani da labari. Wannan ma har ya fi Junaid natsuwa da kunya. Naga." Mami ta kalle ta ta ce, "Wa kenan?" Yakumbo ta ce, "Au, har ya tafi kenan, nan na same sa tare da Hidaya." Mami ce shiru, can ta ce, "A'a, ba ɗana bane. Ya zo gaishe ni ne." Yakumbo ta ce, "To ai ɗan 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 uwanka ko ‘'yar uwarka naka ne. Jini ai ba wasa bane. Ga kamanninku nan tare da shi, kuma ki ce ba ɗanki bane? Kuma ko ba komai suna yanayi da Junaid sosai. Ke kanki ma idanunki iri ɗaya ne da nashi. To ita kuma Aisha bata da niyyar dawowa ne? Ta ɗebi sojoji suna gadinta tana zaga gari don neman suna. Kai, samun waje ma dai bai yi ba wallahi. Tun safe an shanya mu ba alamar wucewar mu fi sabilillahi. Ita kuma wace tsohuwar mai gilla ƙarya har yanzu bata iso ba, ta kuma ce min da sassafe za ta zo. Amadi dai ya ce a taho da ita, kar mu je babu ita ya kullace mu, tunda ta nace sai ta bi mu." Mami dai bata ce komai ba don abin da ya dame ta ya tsaya mata a zuciya na daban ne. Farida ta rufe laptop ɗinta tana kallon ƙofar bathroom don kusan minti 30 kenan da shigan Hidaya. Har yanzu bata fito ba. Har lekowa mami ta yi ɗazun tana tambayar Hidaya, ta ce mata tana bayi, kuma ita bata ji alamar wanka take ba. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata, sai don Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya. Masu sauraro.